Ansaruddin Attijaniya.
Defend the Constitution
of Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya.
Of Jam'iyyat Ansar-Dine At-Tijaniya.
A yau kenan 5 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 10 na shekara ta 2022, aka ƙaddamar da ƙungiyar ɗaliban jami'o'in Najeriya wacce take a ƙarƙashin Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya.
That I will
That I will
be responsible,
be responsible, honest, and trustworthy,
honest, and trustworthy, with absolute fear of Allah
with absolute fear of Allah subhanahu wa ta'ala,
subhanahu wa ta'ala in discharging my duties
in discharging my duties
as member of this organization.
Of this
So help me Allah.
So help me Allah.
Wasu daga cikin ɗaliban jami'o'in ƙasar Najeriya mabiya tafarkin Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sun yi shawarar ƙirƙirar ƙungiya ƙarƙashin Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya domin aiki tare wajen ƙarfafa ayyukan ɗariƙar Tijjaniya.
التجاني مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا.
Bayan da aka buɗe wurin taron da addu'a, sakataren wannan ƙungiya Asidi Alƙasim Yahya ya yi barka da zuwan waɗannan ɗalibai, yayin da ya miƙa godiyarsa da kuma yabawa ga wannan yunƙuri nasu.
Kamar yadda na gaya muku, cikin organization ɗin muna da board. Wannan final authority, shugabanta, chairman, shine Halifan Shehu Ibrahim, shine shugaban ƙungiyar nan na duniya. Sannan muna da sakatare na duniya, shine Shehu Lamin Inyas radiyallahu anhu. Sannan Senegal tana da shugabanta na ta, kamar yadda muke da shugaba na jihar, Shehu Muna Minna, dan Shehu Ibrahim ne, kuma shine shugaban wannan ƙungiya. Haka su ma kowace yanki na Senegal suna da shugabanni kamar yadda muke da shi. To sannan kuma haka Najeriya, mai martaba Muhammadu Sanusi shine president general na wannan ƙungiya. Haka kuma muna da uwaye kamar mai martaba Etsu Nupe, Sarkin Bida, uba ne na wannan ƙungiya. President tsoho na Najeriya Ibrahim Babangida shugaba ne shi ma na wannan ƙungiya. Haka kuma maulanmu Sheikh Sharu Ibrahim Sale shi ma uba ne na wannan ƙungiya. Haka Shehu Dahiru Usman Bauchi shi ma uba ne na wannan ƙungiya. To haka wayannan uwaye ne na dukkan abin da ake Najeriya. Sannan kuma kamar yadda muka ce muku, muna da National Executive Council. Haka wacce na National Executive Council, ni a matsayin sakatare, muna da deputy secretary. Dukkan kasan ga muna da shugabanci ko ina akwai, kamar deputy national secretary na Larabci is a professor daga yana Maiduguri. Haka kuma deputy, mataimakin shugaba, wanda yake shi Professor Murtala Busairi, shi ma professor ne kuma daga Lagos, shi ma Bayarbe ne. Saboda haka bamu da kabilanci ko yare. Uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, shine addini ya haɗa mu, Allah ya haɗa mu, kuma shine babanmu Shehu Ibrahim.
Takenmu na hannu Ansarullah.
Takenmu, motto ɗinmu shine mu mataimakan Allah ne, ma'ana mabiya Allah ne. Muna bin Allah, duk inda ya tsayar da mu nan muke tsayawa. Kamar yadda shi ma Shehu yake cewa: "Wasana ilahi nafsiyar dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza." Yace ina ma Allah godiya, Allah ya kiyaye ni tsawon zamani na rayuwata dukanta, babu wanda ya taba gani na ina karkata ga abun da shari'a bata halatta ba. Ba na yi. Duk inda Allah ya tsayar da ni nan nake tsayawa. To mu ma almajiran shi mu zama haka nan.
Ɗan maulanmu Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Asaidi Sheikh Abdullatif bin Sheikh Ibrahim Inyas, yana ɗaya daga cikin mahalarta wannan taron. Ya gabatar da jawabai na ƙarfafa gwiwa akan aiki tare da Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya.
Da mun bi wannan maganar Shehu Ibrahim, har yanzu da muna da asibitoci, har jiragen sama ma muna da shi, ta zuwa Kaula, zuwa Umra duka, saboda ya yi Shehu Ibrahim. Ana cewa mutane da yawa sun ce Shehu Ibrahim abu al'amarin shi ya wuce zamani, saboda shi gaba ne yake dubawa, shi gaba ne yake dubawa, saboda lokaci ya nasa wannan abun, lokaci ya nasa wannan abun. To alhamdulillahi, wallahi da an bi wannan hanya komai ba za mu samu wani problem ba. Da duk almajirin da ya zo ko wani gari, in shi tailor ne, sai za a bashi kuɗi jari, Ya je ya aiki, in ya gama ya mayar. In yana karatu, sai a bashi scholarship, ya je ya karatu ya dawo akan Ansaruddin. Yana so ya je Kaulaha, ga jirgi. Ana so a je umra, ga asibiti, makarantu, mene, duk Shehu Ibrahim ya nasa. Amma saboda Shehu Ibrahim karaman shi ne, kowace khalifa akwai abubuwan da zai kawo. To shine Sheikh Ahmad Tijani Niass radiyallahu ta'ala anhu da ya zo, shine ya yi tunani, ya ce wannan Ansarun da Shehu Ibrahim ya kafa ya kamata mu tada shi. Shine ya tada wannan Ansaruddin, shine ya kawo ta har Najeriya, ya sa kuma kamar inda su ga Malam Kasum ya faɗi, Shehu Lamin shine shugaban na international ko ina, kuma ya sa Munhamina shine na Senegal gaba ɗaya, duk kuma ya nasa. To sai yasa aka zo nan kuma aka kafa.
Shugaban waɗannan ɗalibai na ƙasa shi ma ya gabatar da nasa jawabin cikin harshen Turanci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da yake faɗa a cikin wannan taro.
Our vision in Nigeria is to ascertain that the number of Ansaruddin At-Tijaniya is equal to the exact number of followers of Shehu radiallahu ta'ala. That is our vision, inshallah, in Nigeria. So therefore, whoever is, therefore, as a result, we are not against any individual organization or perception, whether inside the campus or outside. We are just what we have only a vision of what to ascertain the what Shehu said, inshallah.
Sayyidi Abdullatif bin Maulana Sheikh Ibrahim Inyass a ƙarshe ya yi fatan alkhairi ga waɗannan ɗalibai da mambobin ƙungiyar Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya, kuma shi ne ya rufe majalisin da addu'a.
Amma in kai manufan ka Shehu Ibrahim, manufan ka Allah ne, ka tafi kawai. Shi yasa Ansaruddin kullum na gaya Kazumu, na ce ku tafi. Shehu Tijjani Niass ne, kuma yana da izinin Shehu Ibrahim, shi ne ya ba da izini, shi yasa aka kafa wannan Ansaruddin. Ku ci gaba, ba waiwaye, ba komai. Jirgin ruwa ne ya zo, kamar jirgin Annabi Nuhu ne, duk wani ya zo ya shiga, duk wani kuma ya ƙi, amma da a tafi. To shi yasa Malam Kazu, mun gode da aka kira wa samari, yana da amfani, saboda ko addinin Musulunci an ce duk abin da ka gani samari suna ciki da mata, to ka tabbata wannan abun zai dawama. To alhamdulillah, kowa in ya je jihan shi ya yi aiki, ba zo nan kawai ba a zauna ba, a'a, ai aiki, a fahimtar da mutane menene Ansaruddin, a fahimtar da mutane me manufar Ansaruddin, a fahimtar da mutane Shehu Ibrahim ne fa ya kafa wannan Ansaruddin, ba na kowa ba ne. To sai yasa duk wani kuma jihar shi ya aiki. To Allah ya samu dace, Allah ya ba mu yardan Shehu Ibrahim, ya biya mana buƙatar mu. Mun gode. Ba za mu muku dogon bayani ba saboda duk abin da muka faɗi kun sani, amma dai muna muku saya a riƙe wannan Ansaru, ai ƙoƙari a kanta, ku samu haɗin kai, kuma ku wani jiha ya kafa nashi, ya kafa asusu, kuna haɗa shi, kuna sa kuɗi, duk wani yana neman taimako na jari menene, ku taimaka in ya gama sai ya mayar. Haka ake yi. In aka yi tsari na Ansaruddin inda Shehu Ibrahim ya kafa, za mu zauna lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya biya muna buƙatar mu, Allah ya sare muna, Allah ya sa mu haɗu da Shehu Ibrahim ya farin ciki da wannan abun. Allah ya biya muna buƙatar mu. Mu gode, mu gode. Fatiha, salatul Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya mutu ya اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله صلاة تفتح لنا بها تيسر وتغلق بنا أبواب شر وتغلق ولي ونصر ولنا. السلام على المرسلين، الحمد لله.
Bayan da aka kammala wannan taro kuwa, wasu daga cikin ɗalibai mahalarta taron sun gabatar da ƙudure-ƙudurensu na kafa wannan ƙungiya ta ɗaliban jami'o'in Najeriya wacce take a ƙarƙashin Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya.
Mun taru a wannan waje, wato a babbar ofishin Jami'atu Ansaruddin Attijaniya na tarayya gaba ɗaya a nan Abuja, don ƙaddamar da wato reshen ɗalibai na jami'a na ƙungiyar Ansaruddin Attijaniya. Kamar yadda kuka gani, an yi gabatarwa na farko, wato wannan ƙungiya ta ƙaddamar da ɗalibai na daga manyan jami'o'i zuwa ƙananan makarantu, polytechnics da College of Education, ɗalibai duka Inda za su gabatar da wannan ƙungiya na Jami'atu Ansaruddin Attijaniya a ƙarƙashin jagorancinsu. Kuma wannan taron an tara shi ne na jiha gaba ɗaya, duk wasu makarantu na duk gaba ɗaya Najeriya wanda sun zo ne daga sassa daban-daban na wannan ƙasa. Kamar ni ma na zo daga jihar Yobe, na wakilci jami'ar mu Yobe State University. Akwai mutane da dama waɗanda suka zo. Alhamdulillah, Allah ya bamu daman wannan jagoranci da aka bamu yau 1 ga watan Oktoba shekara ta 2022.
Dalilai na ita kafa wannan ƙungiya, gaba mu duk 'yan Najeriya ne mu. Kundin tsarin mulkin ƙasar nan shine ya ba da dama ka yi addinin ka yadda kake so. Shi ya ba da dama ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza a jami'o'i da kwalejoji su yi abubuwa daban-daban. To duk wanda ya kasance almajirin Shehu Tijjani ko ɗan ɗariƙar Tijjaniya, wajibi ne ya yi zikirin Juma'a, wajibi ne ya yi wazifa da lazimi. To amma abin mamaki, a wasu wuraren sai ka ga lazim a zikirin Juma'a yana wahala ga ainihin wato ɗalibai na sufanci a wasu makarantu. To irin waɗannan zaka je ka tarar ita wannan ƙungiya za ta dinka dubawa ta ga menene dalilin da yasa ake daina yin waɗannan lazimai a zikirin Juma'a ko wazifa a waɗannan makarantu, wanda kuma kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. To wannan ƙungiya na ɗaya daga cikin assasa ta a cikin jami'o'i da kwalejoji.
Masu bibiyar mu a shafukanmu na yanar gizo, za mu ɗora cikakken yadda wannan taron ya wakana. Ko da yake taron an yi shi ne fa cikin harshen Turanci a mafi yawan zantukan da aka gabatar a gurin, tunda dai taro ne na ɗaliban ilimi.
Ansaruddin Attijaniya.